Zuciya mai godewa Allah. Kamar yadda a kwanakin nan ga su kwamanda mun yi ta nasiha akan mutane ba sa godewa Allah. Mutane ba sa godiyar Allah. Allah ya yi wa wasu da yawa daga cikin mutane ni'imomi, amma ba sa godiyar Allah. Allah Maɗaukakin sarki da yawa gidan Annabi Dauda da Annabi Suleiman falala cewa ya ilamu ala Dawuda shukuran, sai ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur. Mutanen gidan Annabi Dauda ku gode wa Allah. Allah sai ya ce amma fa daga cikin bayina kaɗan ne suke godewa, kuma wallahi haka ne. Ita godiya akwai ta gaba, akwai kuma ta baki. Da Allah zai baka miliyan 100 sai ka kwana kana Allah na gode ma, wallahi har yanzu Allah bai karɓi godiyarka ba tukunna. Sai ya ga ka ciro miliyan 10 misali, ka kira wani a waya, wane e turo akawun, wane e zo ka giya same ni a gida, wane e ka je ka samu wani, wane e kaza, ka baza wannan miliyan 10. Ko baka ce Allah na gode da baki ba, aikinka ya isar ma da godiyarka ga Allah. Amma ka danna kaya a ƙar, kana ta cewa alhamdulillahi, ƙarya kake wallahi. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ko? Kaɗan akwai godiyar da za ka yi da gaba, ko baka furta ba Allah ya karɓa. Amma da za ka dage da baki kana ta yi, Allah ba zai kula ka ba, bai ma san ka gode mishi ba. Kuna ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sallah yake har kafarsa tana kumbura, lazimi yake har gyangyaɗi yana ɗaukar shi. Nana Aisha da kanta ta ga abin yayi yawa, ta ce ya Rasulullahi yaya haka? Ya za ka matsa wa kanka bayan an maka alherin duniya da lahira, an baka aljanna? Sai ce afala akunu abdan shakuran ya Aisha? Yanzu ba na zama bawa mai godiya ba kuma shikenan dan an ce an ban aljanna sai in shanta kai ne ta tikar bacci? Manzon Allah jama'a, wanda da annabi zai daina sallar duniyan nan gaba ɗaya da komai, wallahi Allah ya bashi aljanna. Allah ma bai rubuta zai daina ba, amma mun kawo wannan ababin misali. Don haka Allah man ni'imar komai, don haka me zai ya gode wa Allah? Don haka ya dage da ibada. Ya ce to tun da dai in na tafi aljanna zan tafi, kawai gara in daka jikina da ibada da sallah da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, saboda a can za a more. To amma kai ba za ka gode wa Allah ta hanyar yin aikin alheri da hanyar taimako da hanyar kaza da hanyar kaza ba, sai dai kai ta godiya a baki. Allah bai yarda da wannan ba. Saboda haka kalban shakiran, Allah ya bawa mutum zuciya mai gode wa Allah da godiyar kaɗan da godiyar mai yawa har abada. Jama'a, Allah ba zai daina talauta wasu ba, zai daina arzuta wasu ba, kuma Allah ba zai daina fifita wasu ba, zai daina kaskantar da wasu ba. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi turja'una. Allah shi ke danke dukiya, shi ke shimfiɗa ta ga wanda ya ga dama, shi ne ke sa kuka, shi ke sa dariya. Huwa agna wa aqna, shi ke wadatawa kuma shi ke talautarwa. Amma ko ba komai a rayuwa kai ka san kafuwa na idan kana tunanin wane ya fi ka, haka ne ko ba haka ba? Duk yadda kake jin cewa ba ka da shi, to wani kuma sha'awar ka yake yana murna ina ma zai samu matsayinka. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake cewa unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum. Sai ya ce fa huwa ajdaru Allah tasdaru ni'matallahi alaikum. In kun tahi duba, ku dinga duban wanda kuka fi, ba wanda suka fi ku ba. Wannan shi yafi ba da damar ku dinga goda ni'imar da Allah ya yi muku. Amma idan dai zaka dinga kallon wanda suka fi ka, kullum sai ka dinga rena ni'imar da Allah ya yi ma. Wani ya wuce da zundumemiyar mota kaza, kai kuma mashin kake da ita, amma ka manta wani a kafa yake tafiya. Haka ne ko ba haka ba? Wani rigarsa guda 10, kai kana da ƙwaya 3, amma ka manta akwai wanda in zai fito sai ya yi aro. Wallahi akwai wanda yanzu sai ya yi aron riga yake fita jama'a. Baka gode wa Allah ba. So saboda haka dole ne mu dinga gode wa Allah. Na